A'a, ranki ya daɗe.
Ba wani ranke daɗe. Yanzu dan Allah ka san kana da farfaɗiya baka gaya mini ba?
Farfaɗiya?
Ƙwarai kuwa, ai ka san umman ku ba za ta maka ƙarya ba.
To wai umma ta mu ce ta ce miki ina da ciwon farfaɗiya?
Ita ta ce mini, kuma bayan farfaɗiya ma har da sata, bacin sata har da shaye-shaye.
Eh. Hajiya ce ta gaya miki haka?
Ai ka san ba za ta maka ƙarya ba.
Haba. Ni ne nake aikata wannan, umma ce ta gaya miki haka?
Ka dai san ba za ta maka ƙarya ba tunda mahaifiyarka ce.
Yanzu umma ce ta gaya miki?
Ras.
To shikenan.
Bacin wannan har da tare 'ya'ya a hanya, yaran makaranta sun dawo ka tare su? To gaskiya ba zan iya ba.
Ni ne nake aikata wannan mummunan laifin da ta faɗa?
Za ta maka ƙarya ne na ce idan baka aikata ba za ta ce ka aikata ne?
To shikenan, ni bari in je gidan.
A gaida gida, kuma ta gaida Aisha.
An gama. Ba.
Kin manta da cewa kishiyar babarsa ce? Kuma kin san ba mahaifiyarsa ba ce ba, za ta iya masa ƙarya?
Yanzu ke kina da yaƙinin abin da ta gaya miki gaskiya ne?
To idan ba gaskiya ba ne ta ce yana shaye-shaye. Bayan shaye-shaye ga sata. Ga farfaɗiya, gaskiya ba zan iya ba.
Ke, ni fa na san halin wannan matar. Kishiyar uwarsa ce fa. Yanzu haka ma wani ƙulle-ƙulle tasu ce ta haɗo su ta zo ta haɗa muku wannan gwarama.
Kin ga, ki zo mu je gida. Kin ga, ki zo mu je gida.
Sosai.
Za a san yadda za a yi. Fito.
Amma gaskiya an haka ne ko ta cuce ni don gaskiya ina son
Hajiya, gaskiya abin da na ji ban ji daɗi ba wallahi. Ya da girmanki da mutuncinki, kuma ke kin sani matar mahaifinka ko da ba babarka bace ba, kin san babarka ce. Saboda uba ya haife ka, kishiyar uwa uwa ce, bai kamata ke min abin da kika yi min ba. To Hajiya, ina ganin mutunci. Idan kuma kika yi wasa to gaskiya zan jingine mutuncin, sai kuma in dawo sai mu gaba da gaba. Yanzu ma dai ta ƙare. Tunda ta wannan layin kika biyo, wadda zan aura Allah ya kawo zan auri mace, kin shiga kin ɓata ni, kin lalata ni, to ki san haka fa ba kyau. Kasuwa.
Wallahi haɗa mu za a yi. Kar ka biya da kunji kunji.
Ni ban yadda ba. Ban yadda ba Hajiya.
Kaga yarinya tun ba a auro ta ba ta so ma raba kan gida?
A gaskiya ni ban yadda ba Hajiya.
Kuma ka hau kai ka zauna? Haɗa ni za a yi da kai?
Gaskiya ne, in kika yi wa ɗan wani Hajiya, kina fa da 'ya'ya, ki sani. Kuma 'ya'yan nan naki ƙannena ne, to amma za ta iya kasancewa a kansu, amma daga yau wannan gidan sai an raba an bani rabona.
To me ka ga ina lallaba ka a siyar mana?
To shikenan, a siyar mana.
Ka rora ne mu a kan ka muke?
Dama ni na fi son ma a siyar.
Asiyar, asirin waye zai tono?
To shikenan. A nemi masu siya a sai da gida.
Asirin ka ne zai tono.
To ina da ɓangare na, sai an jima Hajiya, a sai da gidan nan wallahi.
Sai me? Har za ka zo ka wani ɗaga min hankali.
Hajiya, taimaka a buɗe min kayana suna ciki.
So nawa ake aiko maganan kuɗin hayan nan kake aikowa har sai da na kawo da kafana? Kuma ta ya za a yi a buɗe maka gidan?
Na je na buga, na buga har wajen taro da na je. Shi da ina ganin ɗan uwana ne. Amma
Kai, ka san da wadda kake magana? Idan ka ƙara yin magana da bata dace ba zan sare ma ƙafafu. Ka ji na gaya ma ko? To ka kiyaye.
to tunda ba zai yiwu ba a bar ni in shiga, a buɗe min kwashe kayana.
Ba za a baka kayan ba saboda jinkirin kuɗin hayan da baka bayar ba shi ma an cinye. Kai, ku raka shi.
Ya mu je. La ilaha illa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Fati, Fati. Salamu alaikum. Momi. Momi. Fati. Fati, bacci ake yi kenan.
Sai to su za ki mina shiga na rajin. Me haka?
Ina yi?
Ka ga sanin lulluɓa ta fa a hannunka.
Wallahi umma, na ga ya dan buɗe ki ne, shine nake ƙoƙarin na gyara miki.
Ka gyara, kake ambatan Fati har da diddike haka? Ka ga sani na a hannunka.
Wallahi.
Yanzu duk tudun nan na ni zaka kalla ka kira ni da Fati?
A wai da man dai na zo ne dai za mu dan tattauna da Fati, ina ta sallama tun daga waje baki ji ba ne. Wallahi ba komai, to shine dan wai taɓa mayafin ki haka dai.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
San da zuwa Fati.
Na rasa me zan ce ai. Me ya faru? Baki ga kyallen zani na a hannunsa ba? Bacci nake yazo yana tashi na wai tashi Fati. Tashi Fati, wai har ni har tudun nan nawa. Ka dubi zubinta, ka dubi tuduna, ka kira ni da Fati.
Ale baba, babar ta ce Fati, yanzu abin ya tashi daga kaina ma ya koma kan babata.
Yanzu Umma dan Allah ki.
Kai kuma wane yare ne?
Wallahi yaran mu ɗaya Umma.
Yare a'a ina.
Wallahi Umma.
A'a ina ba dai na saba Hausa Fulani ba.
Ba ma guje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kaikaya ni? Yau barikin kuma ta zo maka da lama'a. Kaina kuma ina cikin gida da hijabi, waje in zan fita da hijabi? Duk da haka ban nemi tsari da laya ba, sai da ka ketan hurumi ka keta hijabi, baligi kamar ka keto min cikin gida ka zo ka taɓa ni.
Umma ba komai tsakanin ai ke maman
Ya zo ƙarshe.
Eh.
Tashin ki dai da man ne ƙoƙarin yi.
To yanzu za ka fita ko sai na haɗa maka na barin gari? Fati, haka ce tsakaninku da shi?
A'a. Umma. Ba haka bace.
To ba na sanin. Ko za ka gida da shi ne? Ka riƙa shinshina.
Fati ina waje.
Ba zan zo ba.
Kana waje? Ke lalle ɗan tumbe. Sannu tumbe.
Wallahi dama kiran ka ne mai wata magana da kai.
Ni da ke? Wannan wace magana ce wadda kike so mu yi ni da ke?
Ina son ka wallahi, tun ranar da na riga na ganka na ji na son ka. Saboda kai ma ita wannan Fati ba san ka take ba, kawai wahalar da kai take, kuma ni tun daga ranar da na ganka na ji son ka, na ji ina son ka. Wallahi Allah gaba ɗaya ka kai a rayuwa. Da fatan kai ma kana so.
To can tun da yake ne, ai dole in so.
Dole ka so ta. Munafuka.
Banza
Annamimiya. Yanzu ba ka tsoron Allah? Ba ki da kunya, ba ki tsoron Allah? Wanda nake so? Wanda nake so ke ko ka miki tallan shi aka idan ke yar halacci za ki ce kina son shi?
Haba, haba Fati. Zuwa fa ni ina ba shawara, ina ba shi haƙuri fa.
Da Allah rufa mu baki, ban ji abin da ke cewa da an gaya miki.
Shawaran me kike ba sa?
Na ce karkan magana ba na so, karka ce mu ko.
To wai ma me ina ce ina son sa? Me a ciki dan na ce ina son sa ba ke kike wulaƙanta sa ba?
Lai baki da kunya amma.
Eh, da ni da ke a samu mara kunya a ciki.
Kuma baki da mutunci.
Kwarai ma kuwa.
Wannan shine halacci?
Cin amana ba kaina ba faran kuma ba kaina karau ba. To bara ki ji in ga miki daga yan san sa na fara kuma wallahi ba zan daina son sa ba.
Ba za ki daina son sa ba ai wallahi ko da wuya sai kin daina son sa. Tun da ba naki ba ne.
Da bala'i ma.
To shikenan mu zuba ni da ke za ka mai nasara.
Za ku a ga mai nasara. Akwai yanzu ya san ta kake haka zaka mun? San da kake kuka keɓe duk cikin angon nan kace gaskiya take gaya maka keɓe da ita a nan wurin?
Dan Allah ki haƙuri. Ai ke ma kin san wannan ba kala ta bace. Me zan yi da ita?
Ba wani ba kalar ka bace ba. Tana son ka ko? Ni ina son ka.
A ni ba na son ta. Ai ni da ke mutu raba. Dama an so a shiga tsakaninmu ne, ki haƙuri ma.
Gaskiya wannan ba gaskiya ba ce.
Da Allah ki haƙuri.
Ni ban yadda ba. Kawai in kana so na ka biyo ni.
Sannu fa.
Yawwa.
Kai haƙuri fa. Wallahi ai ni ma dama wallahi ban gaya maka ba ne. Ni ma ina son ka. Kawai dai na kai zuciya nesa ne ka gane.
Ke ma kina so na?
Eh wallahi.
Kin san me nake so da ke? Kaina ya juya amma ya haƙuri. Idan zan
A'a bari in kawo maka ruwan sanyi.
A'a ba ke da na gode. Ke dai ne ce miki ne. Sai a jima.
A'a kya kalle ni kuwa. Kya yi gaggawar kallo na. Zo. Me haka? Yaya amaye amaye da 'yan tashin zuciya?
Umma ba komai.
A'a ni na ga komai. Ni me kike yi haka kamar kin ƙone?
Umma wallahi ba.
A'a ai ni na san ku da komai. Tunda yanzu kin zama sa'ata.
A'a Umma.
Matso. Zo. Kinga, gaya min gaskiya. Shekaran jiya, jiya ne miya kuka kin ce ba kya so. Shekaran jiya mun yi dan wake kin ce ba kya so. Na yi dambu shekaran jiya kin ce ba kya sha'awarsa. Sai tsartar da miyau. Yau gashi na ga amai. Ke, ba ni labari.
Umma ba ke bace ke cewa mu shiga cikin ɗaki?
Eh?
Ba ke kika ce mu dinga shiga ɗaki ba.
Matso. Zo, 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 zo. Da na ce ku shiga ɗaki na ce a yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina zan riƙe dangin miji ko na kishiya?
Umma ki haƙuri.
An saki mara gata. Yau wani in yi haƙuri. Sai da ya ce ki matso sai kika yi me?
Ki haƙuri Umma, ba ke bace yayi in ya zo yana yin faɗa kina cewa mu shiga cikin ɗaki ba.